To tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin wani sabon shiri na Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin kenan da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashin nan na 39 da ya ba dukkan wani ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin tashin lesa, muddin da za a yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashi nan na 22 a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyya. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da du'ayin Ilahu ya sai ta harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacinta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutso da linkaya a cikin ruwan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. A wani salo na gobara da kogi maganinta sai Allah, yanzu haka dai gobarar da tashi a cikin tsakar gidan jam'iyyar PDP, babbar jam'iyya mai adawa a ƙasar nan da ta ƙici ta cinyewa tun a kakar zaɓen da ta gabata, har yanzu dai a iya cewa bata sauya zani ba a jam'iyyar, la'akari da yadda ake jin yadda da zarar jam'iyyar ta rufe waccan ƙofar sai wata baraka ta buɗe a waccan ƙofar. Ko a yan kwanakin baya dai an je da jam'iyyar ta ringa fuskantar ƙalubale kala-kala a jihar Rivers tsakanin tsohon gwamnan jihar, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, da gwamnan jihar Siminalayi Fubara, da aka samu farrawo tsakanin su har ta kai ga a ƙarshe uwar jam'iyyar ta ce Nyesom Wike shine jagora a jihar. A yan kwanakin nan ma dai haka lamarin yake a nan jihar Kano kan dambaruwar shugabanci a mazaɓu, inda aka jiyo da tsohon magoya bayan ambasada Aminu Wali suke zargin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da yin kaka gida a cikin jam'iyyar. Da alama kuma abin da ke a gidan goje shi ke a gidan ƙaura, la'akari da yadda irin waɗannan rigingimu ke bulla can a jihohi daban-daban. Makamancin rashin jituwar da ake zargin ta abu kenan can a jihar Kogi da ta kai ga uwar jam'iyyar PDP ta jihar ta dakatar da tsohon sanata Dino Melaye daga jam'iyyar tasu. Uwar jam'iyyar PDP ce dai a jihar ƙarƙashin jagorancin Ayatoro Beda. Yin hakan ya biyo bayan kin mutunta gayyatar da jam'iyyar ta yi masa domin amsa wasu tambayoyi. Ta ƙara cewar ana zargin Dino Melaye da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa da rashin ɗa'a da kuma rashin mutunta jam'iyyar a jihar. Jam'iyyar ta ƙara cewa ɗaukar matakin dakatar da tsohon sanatan Kogin ta yamma ya biyo bayan gabatar da rahoton da kwamitin da jam'iyyar ta kafa na bincikar zargin zagon ƙasa da ake wa Dino Melayen da yi wa jam'iyyar, amma ƙememe Dino Melayen ya ƙi halatta, hakan ta sa jam'iyyar yanke hukuncin dakatar da shi a jihar. Sai dai yayin da ake wannan ɗin a nan jihar Kano, batun da ya fi ɗaukar hankali a jihar shine batun zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da hukumar zaɓen jihar KANSIEC ta ƙudurin aniyar gudanarwa a ƙarshen watan Oktoba mai zuwa, da tuni gizagizan hadarin zaɓen ke ci gaba da kankama da hata kai jam'iyyun siyasa sun fara gudanar da zaɓukan cikin gida na fidda gwanayen 'yan takarar da za su yi musu takara a jam'iyyar. In kuma za a yi tunawa dai, hukumar zaɓen ta sanar da kuɗi naira miliyan 10 a matsayin tukwicin da mai neman shugabancin karamar hukuma zai biya, yayin da mai neman shugabancin kansila zai biya naira miliyan 5, batun da wasu jam'iyyun siyasar ke ganin kuɗin yayi yawa, lamarin da ya dangana ga kotu. Amma an wani lamari na bin umarnin kotun ya sa hukumar zaɓen mai zaman kanta a nan jihar Kano ta ce ta rage kuɗin fam ɗin na takarar zaɓen kana hukumomin domin da bin umarnin kotun. Shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya bayyana hakan a helikwatar hukumar, inda ya ce a yanzu masu neman kujerar shugabancin karamar hukuma za su iya biyan kuɗi naira miliyan 9, yayin da waɗanda ke neman kujerar kansila za su iya biyan kuɗi naira miliyan 4. Tuni da yayan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano suke ta yabo ga jagoran jam'iyyar da ma shugaban ɗarikar Kwankwasiya da suka ce ko shakka babu jagoran jam'iyyar sun yi musu zaɓi na gari a ƙananan hukumomin jihar na 44. Jamila Aliyu hadima ce a gidan Jarma daga karamar hukumar Tarauni, kuma ɗaya daga cikin masu yafa mayafin jan amana, ta shigo tana cewa ko shakka babu a ƙaramar hukumar ta Tarauni jagorori sun yi abin a yaba.
Godiya ne ta musamman na zo wa jagoran Kwankwasiya na duk duniya gaba ɗaya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abin da ya mana Tarauni mun gode, ya nuna cewa shi jagora ne kuma ya yi nuna cewa shi mai riƙe alkawari ne, saboda ya yi alkawari kuma ya cika alkawarinsa. Godiya ta musamman ga shi gwamnanmu, gwamna mai albarka wanda ya san abin da ya kamata, an sa ƙwarya a gurbinta, an ba wa Sekure Tarauni. In Allah ya yarda Tarauni za ta Samu canji, yanzu ne muka san cewa za mu samu shugabanci na gari na ƙwarai a Tarauni da yardan Ubangiji. Yanda mai gida ya yi shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nuna cewa a je mutane biyar biyar ɗin nan na kowane local government su fito da ɗan takararsu, kuma hakan aka yi. An fito an zauna an ce ku fito ku je ku zauna ku yi masala ku fito da mutum ɗaya. Ni a matsayina na shugaba ba zan fito in ce ga wanda nake so ba, inda a ce shi mai girma gwamna ya fito ya ce ga wanda yake so ya nuna interest, ko kuma shi jagoran mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ya nuna cewa ga wanda yake so, a still din ma basira mu dai an mana daidai kuma an yi adalci, an yi abin da ya kamata, especially mu a Tarauni. Tarauni ta zama sabuwa, sabuwar Tarauni shi za a yi yanzu.
Kun gamsu kenan da zaɓin da aka muku a ƙaramar hukumar Tarauni?
Mun yadda, saboda in ka shiga Tarauni yanzu banda murna banda farin ciki sai Kure ya samu chairman. Duk wanda ya san sai Kure ya san cewa sai Kure ya bauta wa jam'iyya kuma ya bauta wa Tarauni. Shi yasa mutu su shugabanni a Tarauni suka san cewa wanda ya kamata ba wannan shugabancin shine sai Kure, kuma aka ba saboda an san cewa zai yi abin da ya kamata, zai kawo canji a Tarauni. Tarauni za ta canja, mutane san cewa yanzu ne ake mulkin NNPP Kwankwasiya a Tarauni.
Jamila Aliyu kenan, hadima a gidan Jarma kuma 'yar jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Wannan layi da na masu son barka ga jagoran jam'iyyar NPP shi ke ci gaba da garawa, la'akari da yadda Honorable Baban Naira Beta daga karamar hukumar Sumaila ya shigo yana cewa su ma a karamar hukumar su ta Sumaila shugabannin jam'iyyar NPP da ma madugun ɗarikar Kwankwasiya sun yi musu gata bisa yadda suka zaɓo zakakurin da zai jagoranci shugabancin karamar hukumar, ba kamar yadda a baya karamar hukumar ta faɗa hannun 'yan sari ba.
Muna miƙa saƙon godiya da jinjina zuwa gurin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila an taimake mu, an kuma nuna mana gata, domin da aka ɗauko Faruku Abdu Sumaila aka bashi takarar shugabancin ƙaramar hukumar Sumaila, aka ɗauko mataimakinsa abokina a Ɗawo Aminu Liman Gani. Wannan kawai mu mai girma gwamna ka sallame mu. Shi isa da muke ta ƙorafe ƙorafe, amma ina tabbatar maka yanzu ƙorafin talakawan ƙaramar hukumar Sumaila ya ƙare, domin an ba su abin da suke so, domin Faruk Abdu Sumaila nan tun da ake tsarin Kwankwasiya bai taɓa rawa ba. Wannan dalilin ne isa da aka ɗauko shi aka bashi wannan takara, mu ma muka ji daɗi. Wannan ƙungiya lungu da sako ko ina murna ake. To ya tabbata kenan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano sun yi abin da ya dace a ƙaramar hukumar Sumaila. A'a, ai ina tabbatar maka shi Faruku Abdu Sumaila a ƙaramar hukumar Sumaila ba shi da abokin adawa, domin ina tabbatar maka mahaifinsa shine babban limamin ƙaramar hukumar Sumaila, ya taimaki mutane, ya ilmantar da mutane. Yau ga ranar da talakawan ƙaramar hukumar Sumaila shi ma za su saka masa. Don haka ga ɗansa nan, ɗan nan nasa daman jajirtacce ne, ɗan Kwankwasiya ne na gidi. To yau Allah ya sa an bashi takara. Wannan takara da aka bashi ba tasa bace shi kadai, ta talakawan ƙaramar hukumar Sumaila ce. Kuma ya ce mu tabbatar da talakawan ƙaramar hukumar Sumaila akwai kwamiti mai ƙarfi da za a kafa a dinka sauraron koke-koken al'umma lungu da sako ana magance musu. Kaga kenan idan ya haka ƙaramar hukumar Sumaila za a yi shugaban ƙaramar hukumar Sumaila wanda ba a taɓa yin irinsa ba.
Ficewar Baban Naira Betan ke da wuya sai ga Balaraba Zaura ya bakunce mu yana cewa su ma fa a karamar hukumar ta Ungwaggo ba korafi, domin al'ummar karamar hukumar sun gamsu da zaɓin da aka yi musu, domin shine zai taimaki al'ummar yankin.
Mu muna cikin waɗanda muke ta kiran ga ɗan takararmu nan jarumi haziki, mutane su ɗauke shi, su ɗauke shi, kuma Allah ya sa mutanen gari da iyayen jam'iyya da addu'o'in da muke aka duba aka cire shi, shine Tijjani Amuru Rangaza. To muna yi wa kowa fatan alkhairi kuma muna yi wa kowa ban gajiya da fatan shi kuma da muka zaɓo shi Allah ya ba shi nasara, Allah ya sa ya kula da mutanen da suka yi mai wahala, Allah ya sa ya ji kan al'ummar mutanen Ungwaggo, Kulungu da Saƙo. Ba za mu gushe ba, za mu yi wa dukkan al'umma ban gajiya a bisa tiritirin da al'umma suke yi akan tafiya wannan ta Kwankwasiya ta jagoran mu shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Musamman muna jinjinawa Ale Kabiru, shugaban tashar Malam Ƙato a tafiyar Kwankwasiya, haziki ne, duk inda ya ga ɗan Kwankwasiya duk a halin da yake inda yana buƙatar taimako zai tsaya ya taimake shi. Sannan kuma za mu jinjinawa jami'an tsaro musamman OC Malam Ƙato, kula da yake akan al'ummarsa da waɗanda aka turo shi ya wakilce su a gwamnatance akan aiki, su ma muna musu fatan alkhairi. Da musamman muna yi wa irin su Umar Kwankwasiya, su BC, su Ale Kaku, su Sanata, wayannan duk 'yan jagorori ne na Kwankwasiya kuma dukkan da su muke gwagwarmaya. Musamman Umar Kwankwasiya muna mai fatan Allah ya bashi lafiya, da shi muke kawo MD gidan nan ziyara akan tiritiri na al'amuran jam'iyya. Sannan zan dawo Ale Shafiu, magana ɗan takarata Tijjani Amuru, mun daɗe muna faɗa mutane idan an ci Shi ma daga cikin wannan tafiyar da yardar Allah na san local government za ta zama uwa Dubai. Yaran da ba su da aiki za a ba su aiki, waɗanda suke karatu za a taimake su akan karatu, matayen da suke neman ba suke son kayan ɗaki ba su da shi za a yi musu, za a duba kuma za a shiga za a yi aikin raya ƙasa da raya al'umma da dukkan abin da ya faru. Kuma in dai har Allah ya bar mu da rai da lafiya, duk inda muka ga ciyaman an sauka za mu tashi ciyaman mu faɗa mai, saboda lokacin da muka ɗauko tallan ciyaman wasu ce dariya suke mana, musamman mu muke shiga rediyo mun ɗauko tallan turmi. To gashi Allah ya kawo mu. Kuma dukkan wanda yake Ungwaggo ta gabas da ɗan Ungwaggo ta arewa da ɗan Ungwaggo ta yamma da ɗan Ungwaggo ta kudu, to Tijjani Amuru kowa nashi ne. Amma musamman ni yanki na ƙarshen aiki zuwa Bela, ku ɗauka wannan titi zuwan Tijjani Amuru kamar titi ya zo ne.
Da wannan ɗin mu sauka daga layin 'yan yabo da son barka kan zaɓen da aka yi musu a ƙananan hukumominsu. Mu leƙa yankin Kano ta Kudu da sanatan yankin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ke ci gaba da bijirowa al'ummar wannan yanki ayyukan alkhairin raya ƙasa. Har ma muka jiyo yadda hadimin sanatan Honorable SSA Baban Tatigarko ke cewa wakilin nasu fa ya fita zakka a jihar nan duba da irin ayyukan da yake a santoriyarsa. Baban Tatin da yana wannan batu ne lokacin da ya je shaida aikin ginin ɗakin kula da hatsarin gaggawa da sanatan ya samar a yankin ƙaramar hukumar Wudil.
Mun zo wannan karamar hukuma ta Wudil domin mu shaida wannan gini, katafaren gini da mai girma sanatan kudancin Kano Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo wannan asibiti na garin Wudil. Gini ne na ɗaki na kula da hatsarin gaggawa da abubuwan da suka shafi rashin lafiya na gaggawa, wanda bature yake cewa accident and emergency. Dama mai girma sanata a alkawarin da ya yi lokacin yakin neman zaɓe, ya yi alkawarin zai kula da harkar lafiya, ilimi da kuma harkar ruwan sha. To yau mutanen karamar hukumar Wudil kun shaida ga aiki an zo katafaren aiki ana yi asibitin. Abu na biyu, abin da ya shafi maganar harkar ilimi. Mai girma sanata ya ɗauki ɗalibai 'ya'yan talaka 'yan uwanmu guda 9 wannan karamar hukuma ta ya tura su karatun lafiya. A makarantar Al-Istiqama ma ya ɗauki wasu, a makarantar KUT ya ɗauki yara guda 10, su ma ya ɗauki nauyin karatun su 'yan asalin karamar hukumar. To babban abin da muke da bukata a wannan al'amura shine ko ba komai talakan karamar hukumar Wudil da talakan kudancin Kano gaba ɗaya ya gamsu cewa yau ta fi jiya a maganar kujerar sanata. Talakan kudancin Kano ya gamsu cewa an samu canji canji na alkhairi. Daga ƙarshe ina miƙa saƙon albishir ga dukkanin mutanenmu na waraka na kudancin Kano da ma jihar Kano baki ɗaya. Sitarakcar mu ta 'yan 19 da take a mazaɓa 171 na kudancin Kano da shugabancin 'yan 19 da yake a ƙananan hukumomi 16 na kudancin Kano. Ina yi musu albishir a kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a, in Allah ya so ya yarda, ko kuka ko guda kowace ce ta faru da rabon malamin Allah ya so.
SSA Baban Tatigarko na kammala bayyana waɗannan ayyukan alkhairin da sanatan ya samar. Gabar kenan da muka jiyo Honorable Alkasim Hussein Wudil, shugaban gudanarwar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, na cewar ko shakka babu karamar hukumar ta yi sa'a la'akari da yadda jagoran jam'iyyar NPP suka zaɓo musu haziƙan matasa da za su jagoranci karamar hukumar.
A madadin dukkanin matasa na ƙaramar hukumar Wudil, maza da mata, ina amfani da wannan dama domin miƙa godiya ga jagoranmu, ubanmu, mai girma sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa zaɓa mana matasa da ya jagorancin maslaha na 'yan takara, wanda matasa suka bayyana a matsayin 'yan takarar mu na chairman da mataimakinsa, wato Honorable Abba Muhammad Tukur da kuma Honorable Abubakar Bello Dan Fulani. Godiya ta musamman ƙwarai da gaske da 'yan kwamiti na jiha da suka jagoranci da jagororinmu na ƙaramar hukumar Wudil waɗanda suka taka rawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar wannan nasara ta samu. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata kuma 'yan takararmu za su yi nasara a zaɓe, kuma muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP domin kafa mulki na adalci irin wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi yanzu a faɗin jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shi kansa mai girma gwamna da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam, mai ba wa gwamna shawara akan harkar siyasa Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, Chief of Staff na gidan gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi, da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa wajen tabbatar wannan nasara. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, ya dauro mana da ci gaba a wannan karamar hukuma tamu mai albarka.
Honorable Alkasim Hussaini Wudil, jigo a tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano daga karamar hukumar Wudil. Makamantan kalaman kenan da Kamalu Lingi Kabara ya zo da su. Na godiya ga jagoran ɗarikar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Excellency Abba Kabir Yusuf bisa yadda suka tabbatar an yi wa kowa adalci a tsakar gidan jam'iyyar NPP, musamman ma wajen fidda 'yan takarar da za su yi takara a zaɓen shugabancin ƙananan hukumomin jihar nan.
Gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mai girma jagora Injiniya Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso bisa tsari da suka fito da shi na fitar da 'yan takarkaru a dukkanin ƙananan hukumomi 44 local government. Allah ya saka da alkhairi. Sannan na zo, al'umma Tudun Wuzirci sun turo ni, sun ce in musu godiya a bisa ɗan takara da suka fito da shi, haziki gwarzo kasan hanya. Sannan a Tudun Wuzirci, ɗan takararmu na kansila, dukkanin 'yan unguwar Tudun Wuzirci sun ce mu godiya, Allah ya saka mana da alkhairi da aka fito mana da ɗan takararmu haziki wanda ya ba wa jam'iyya gudunmawa.
Wane ne wannan?
Yaya Fele Kabara. Gashi nan ana ta magana, duk inda ka yayi magana Yaya Fele ake a Tudun Wuzirci, musamman mu 'yan unguwar Kabara. Shekaran mu 25 rabon mu da kujerar kansila, tun 99 rabon mu da kujerar kansila, amma yau gashi Ubangiji Allah ya dube mu, ya ba mu kujerar na unguwar Kabara. Allah ya saka da alkhairi.
Amma ai ba a riga an zo an yi zaɓen ba, kuma akwai 'yan jam'iyya musamman ta APC, su ma suna ganin karansu ya kai tsaikon da za a fafata da su a wannan zaɓe. Hasali ma idan sun sami yadda suke so har su ba ku ruwa.
La ka ji ka maganar yunwa, maganar yunwa ai maganar yunwa ake, wa zai zaɓi yunwa? Alhaji, ga inda ake taimakon al'umma, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kana kallon irin taimakon da yake yan jam'iyya, mashina, babur, motoci da abin hawa da kuɗi, tallafi da ake ba mutane. Alhaji, wa zai je wancan gangan din? Su ma sun san gangan suke, ba su iya fitowa filin zaɓen ba. Na gaya ma, ranar ina gayyata ka zo ka gani yadda za mu yi musu.
Amma shi menene tabbacin ka na cewa idan ya zama wancan kansila zai tsamewa al'ummar mazaɓar Tudun Wuzircin kitse daga wuta?
To ai ya Fele ba tun daga nan ba, tun a baya mun gani, shi sa muka fito da shi, muka sa shi a gaba, muka ce shi muke so, shi za mu zaɓa, shi ne jagoran mu. Ba mu san kowa ba in ba Yaya Fele ba.
Sai ga AK Bala daga karamar hukumar Fagge, shi ma ya shigo yana cewa su ma fa a karamar hukumar ta Fage ba korafi, duba da yadda aka ɗauko 'yan halaliyar jam'iyyar NPP a matsayin wanda za su yi takara a zaɓen ƙananan hukumomi a karamar hukumar.
Godiya bisa yadda Madugu jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka fitar da 'yan takara, aka sa wa'anda suka dace wanda za su yi takarar ciyamomi da kansiloli. A da wannan muke gode wa Allah, musamman mu a ƙaramar hukumar Fagge muke godiya da ɗan majalisar mu na tarayya Barista MB Shehu, dama yana ayyuka na alheri, da mai girma ɗan majalisar mu na jiha Tukur Muhammad mai yin ayyuka na alheri a sukari ba kai farin banza ba, da mai girma shugaban kokas na ƙaramar hukumar Fagge shine Alhaji Habu Muhammad, da kuma Hajja A'in Jafaru, wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar mai girma Honorable Salisu Shitu Masu.
Amma wannan zaɓe da aka yi na cikin gida ne na fitar da gwani, za a iya cewa a jam'iyya da za su yi mata takara. Wane ƙwarin gwiwa kuke da shi na cewa idan aka zo zaɓe na gama gari da za a gwabza da sauran jam'iyyu, 'yan takarar da aka tsayar naku za su iya baiwa sauran ruwa?
A ai alhamdulillah, idan ka duba ka ga irin aikin da mai girma gwamna yake, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana taɓa cikin birni, ana taɓa cikin karkara, ko ina aiki na alheri. Yanzu musamman kamar 5 km ɗin nan an ci gaba da yin wannan aiki. Akwai aiki na makarantu wanda tsohuwar gwamnati bata buɗe su ba, yanzu mai girma gwamna an zo an buɗe su, ana ta ayyuka. Da wannan ma nake so na yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma Ali Sakatare wanda ya riga ya ba da gudunmawa a cikin tafiyar nan ta ɗan takarar mu Alhaji Salisu Masu, da mai girma darakta kamfe Muttaka Bala, shi ma ya ba da gudunmawa. Sannan in yi godiya da magoya baya waɗanda suka zauna suka su ma suka ba da gudunmawa aka yi tafiyar nan Alhaji Salisu Masu ya samu nasara. In yi kira da waɗanda suka fito takara a ƙaramar hukumar Fagge, mutane 21, wa'annan muna kira a gare su su zo su haɗu a haɗa kai da shi Alhaji Salisu Masu domin a ciyar da ƙaramar hukumar Fagge gaba.
Sai dai yayin da AK Fagen ke wannan yabo, kalaman Hamisu Dan Kwalo sun sha bamban da na AK Fagen da ya shigo yana cewar su ma fa jami'an hukumar da suke kula da lafiyar ababen hawa a jihar nan suna buƙatar kulawa ta musamman a wani salo na gaisuwa da roƙon iri.
Kira ga darakta na BIO Hassan Garba cewar wai shin me yake faruwa ne game da uniform da aka bayar, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya bayar guda biyu ga kowane BIO, da takalma guda biyu da huluna guda biyu, don muna yawon zagayawa mu ga ya BIO suke gudanar da aikin su, muna ganin su da tsofaffin kaya. To in an ba su, ka fito kai musu magana su ringa saka kayan nan. In kuma ba a ba su ba, me ya tsaye da kayan nan har yanzu ba a ba su ba?
Me da rangaminka da wannan lamari?
Ni da nake Ta cikin ƙudurar Allah maɗaukakin sarki a yi min SABIO ɗin nan kuma abubuwa sun yi gaba, amma ko ba dan haka ba, gwamnatin baya shekara 8 ta taɓa tunawa da wasu BIO ne? In banda Alhaji Abba Kabir Yusuf ɗin mutum ne haziki kuma ya yi aiki da su, ya san su, shi yasa ya ɗauko a shekara ɗaya uniform kala biyu aka ɗauka aka ba su, da takalma kala biyu da huluna kala biyu. Amma har yanzu ina kira ga su kansu BIO, in har sun san an ba su, to za mu gaya gwamnati ta saka ido, don a cikin gidan nan muna tunanin akwai waɗanda suke mana kafa ungulu. Ba za mu yadda da haka ba, ku gyara zaman ku fa.
BIO ne ko kuwa wani naka BIO ne?
Shafi'u, ya kake wannan magana? Ai ni wakilin gwamnati ne, duk abin da na kawo na ga gyara zan zo in sanar da gwamnati a gyara in Allah ya yarda. Kuma ni ne SABIO na ai an gaya maka, ka je ka ga yanda ake ayyuka mana. Gidan Murtalan nan da aka gyara shi tun daga Audu Bako da ya yi shi, ba taɓa samun gwamnan da yake masa a gyara ba irin Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ga makarantu nan guda 22 da gwamnatin baya ta Gandu da ta rufe, amma na ai na gaya maka, kai ka sani, gwamnatin nan ta Abba Kabiru Yusuf gaba ɗaya ta buɗe su na gaba da sakandare, ba don ci gaban talaka ba da al'ummar jihar Kano ake yin wannan abun ba. Amma kana ta magana wai gwamnatin nan me take yi, ba daidai bane ba. Ya kamata ka haɗa kafafunka fa.
Hamisu ɗan kwalo na jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu kam nan za mu yi ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai, amma da manajan darakta Comrade Abubakar Adamu Rano da dukkanin yan uwa abokan aiki, musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Binta Idris Yola, har ma da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwana Idris Malikawa Garu. Nura Isa Ado ya kasai shine jami'in da ya tattara mun sauti guri guda. Amir Umar Hotoro da na gabatar a wannan lokaci ke fatan Allah ya sayar da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.